Ni kishin ki nake yi.
Kishin ka nake yi, kar ka kashe ni.
Sadiq Saleh's Production.
To mai saurare, kamar yadda kuka saurari wannan waƙar ta Garzali Miko a farkon wannan bidiyon, na tabbatar da cewa mai saurare kun ji daɗin wannan waƙar, kuma na tabbatar da cewa masu saurare ba ku taɓa jin wannan waƙar tashi ba mai suna Za ta Kashe Ni. Kamar dai yadda kuka sani, Garzali Miko mawaƙi ne wanda ya yi shura wajen tsara waƙoƙi na soyayya a arewacin Najeriya. Sa'annan kuma Garzali Miko mawaƙi ne wanda ya iya waƙoƙi daban-daban, kuma mawaƙi ne wanda yake waƙoƙi iri na iri daban-daban, kama da waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi ne na aure da sauransu. Na tabbatar cewa masoya Garzali Miko sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu na wannan waƙar tashi mai suna Za ta Kashe Ni. Dala idan dai wannan ne farkon ziyartar ka a wannan channel mai albarka, wato mai suna Auwal Arewa TV, da ka danna mana subscribe, sa'annan kuma ka danna kalmar nan ta alamar ƙararrawa, kuma ka danna mana alamar like, ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. To masu saurare, kamar dai yadda kuka sani, na san kun ji daɗin wannan baitin na waƙar Garzali Miko da muka saka muku ta mai suna Za ta Kashe Ni. Kamar dai yadda kuka sani, Garzali Miko shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara, ko kuma na ce wanda ya shura a wajen tsara waƙoƙi na soyayya a arewacin Najeriya. Kai ba ma arewacin Najeriya ba, kama da Afirkan gaba ɗaya, shahararren mawaƙi ne wanda ya jima yana tsara waƙoƙi, kuma mawaƙi ne wanda ya taka lokaci, kuma mawaƙi ne wanda ana son sa, kuma mawaƙi ne wanda yana da magoya baya sosai bila adadin a page nasa, ko kuma na ce a YouTube channel ɗinsa. Kuma mawaƙi ne wanda da ya yi waƙa ana duba, kuma mawaƙi ne wanda masoya ne suna son sa sosai da sosai. Da Allah kasance tare da wannan channel mai albarka, wato mai suna Auwal Arewa TV, da kai mana sharing ɗin wannan bidiyo musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Hakan zai ƙara tabbatar mana cewa kuna bibiyar fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe, kuma kuna jin daɗin su. To mai saurari, kamar dai yadda kuka sani, Garzali Miko shahararren mawaƙi ne, ko kuma na ce babban mawaƙi ne, ko kuma na ce haziƙin mawaƙi ne, ko kuma na ce mawaƙi ne mai wasiwa. To ɗan uwa, kasance tare da wannan channel mai albarka, wato mai suna Auwal Arewa TV, da kai mana subscribe, sa'annan kuma ka yi mana share ɗin wannan bidiyon musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai sauran wata social media da kake da ita. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyon mu na gaba. To mai saurare, kamar yadda kuka saurari wannan waƙar ta Garzali Miko a farkon wannan bidiyon, na tabbatar da cewa mai saurare kun ji daɗin wannan waƙar, kuma na tabbatar da cewa masu saurare ba ku taɓa jin wannan waƙar tashi ba mai suna Za ta Kashe Ni. Kamar dai yadda kuka sani, Garzali Miko mawaƙi ne wanda ya yi shura wajen tsara waƙoƙi na soyayya a arewacin Najeriya. Sa'annan kuma Garzali Miko mawaƙi ne wanda ya iya waƙoƙi daban-daban, kuma mawaƙi ne wanda yake waƙoƙi iri na iri daban-daban, kama da waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi ne na aure da sauransu. Na tabbatar cewa masoya Garzali Miko sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu na wannan waƙar tashi mai suna Za ta Kashe Ni. Dala idan dai wannan ne farkon ziyartar ka a wannan channel mai albarka, wato mai suna Auwal Arewa TV, da ka danna mana subscribe, sa'annan kuma ka danna kalmar nan ta alamar ƙararrawa, kuma ka danna mana alamar like, ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. To masu saurare, kamar dai yadda kuka sani, na san kun ji daɗin wannan baitin na waƙar Garzali Miko da muka saka muku ta mai suna Za.